Masu kallo, barkanku da warhaka. An ƙaddamar da bikin baje kolin kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar Sin ko CIIE a taƙaice karo na takwas a birnin Shanghai na ƙasar a ranar 5 ga watan nan. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Mataimakin shugaban hukumar kula da harkokin CIIE Li Guoqing ya yi tsokaci da cewa CIIE dandali ne da aka kafa domin ingiza cuɗanya tsakanin kamfanonin Sin da na ƙasashen ƙetare. Za a gudanar da bikin na bana ne har zuwa ranar 10 ga wannan wata, inda aka ware wuri mafi girma a tarihi domin kamfanoni 4,108 da suka zo daga ƙasashe da yankuna 138 su baje hajojinsu. Tun bayan da aka shirya bikin CIIE karo na farko, baje kolin ya ci gaba da samar da damammaki ga kamfanonin ƙasashen ƙetare na gudanar da haɗin gwiwa da kamfanonin Sin tare da shiga babbar kasuwar ƙasar. Yayin bikin na bana, manyan kamfanonin ƙasa da ƙasa 290 da wasu shahararrun 'yan kasuwa sun halarta. Kazalika ƙasashe shida, wato Thailand da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Nigeria da Georgia da Sweden da kuma Colombia, suna matsayin manyan baƙi na bikin a bana. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.